Wata ran kawai sai ta zo, tana shigowa ofis ne kawai sai ta fashe da kuka. Sai ta turo mini yara, "Ka san waɗannan?" Na ce, "A to, 'ya'yanka ne." Na ce, "To madalla, ya aka yi fashin baki?" Sai ta rushe. Na ce, "Duk a yi dai, mun saba da irin ku." Duk ta gama gwanjanta, sannan 'ya'yan wane ne? Na ce, "To, ya aka yi?" Kaza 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 kaza. Ai mata 'yan siyasa ne. Tana son a dawo da ita ne. Waya shi na an bar su kaza, an bar su kaza, an bar su kaza. Na ce, "Kin tuna mota guda na kayan wasa da aka kawo gidan nan?" Ce, "Ni ne fa na kawo." Ya yi tafiya ƙasar waje, kawo kaya akwati akwati kayan wasa, ya bani na taho da su daga Abuja aka kawo mata. Amma wai nan ta zo ne ta ce mini ya watsar da su, bai damu da su ba. Na ce, "Ke dai ki ce kina so ki koma." Ta ce, "To, in na faɗa ban yi girman kai ba." Na ce, "Da haka kika faɗa tun farko, da haka kika faɗa tun farko da ya fi. Kin zo kawai kin ɓata hawaye." Kai mata, akwai dimokuraɗiyya a wurin mata. Allahu akbar. Saboda haka in ka je wurin mutum da buƙata, ka samu wasu kalmomi, kakka rinka yin kalmomi kai tsaye. Ka ɗan haɗa ranka ya daɗe ne, yallaɓai ne, alisabbinani ne, akramakallahu ne, Allah ya ja zamaninka, da wani yanayi.